Tambaya ta, ko menene yake kawo mutuwar aure a ƙasar Hausa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Halima Abubakar Daneji, amma ina zaune a Hausawa zuwa yanzu.
To, ko me zaki cewa game da mace-macen aure wanda ya yawaita a ƙasar Hausa?
Na'am. Ƙwarai kuwa, ina da abin da zan ce a kai. Ba wani abu ne yake jawo mace-macen aure ba yanzu. Dama aure a musulunce sakinsa halak ne, kuma an yi Allah yana fushi da shi. Amma na yanzu ya ɓaci. Kuma ba wani abu ne ya janyo shi ba illa son zuciya da kwaɗayi. Da hangen abin da wani yake da shi wani bai da shi. Shine yake janyo abin da yake kawo mutuwa mace-macen aure. Dan an ce son zuciya ɓacin zuciya.
Haka ne. To, wace hanya kike ganin za a bi wajen magance wannan matsalolin?
Hanya guda ɗaya ta ce mu koma ga Allah subhanahu wata'ala. Dan tunda aka halicci duniya akwai mai shi akwai mara shi. To yanzu amma rayuwa ta ta'allaka akan sai mai shi ne abokin harka. Ko da ko bai da tarbiyya, ko da bai da hali. Ka gane?
Na gane.
To idan muka dawo muka riƙe gaskiya da gaskiya, sahabbai suka rayuwa su da iyalansu. Ya aka yi rayuwa da iyali, duk musulmi ya san tarbiyyar musulunci kuma ya san al'adar musulmi. To idan muka yi haƙuri muka riƙe gaskiya da amana, wallahi za a zauna lafiya.
Haka ne.
Lokacin da aka yi rayuwar baya, za ka ga mai arziki a unguwa ina zaune da mutanen salami lafiya, za ka ji ya ce na gidana da 'ya'ya maza da 'ya'ya matan ka zan haɗa, ko da mutum talakan talan ne ko itace yake siyarwa. Amma yanzu wannan zamanin ya kau. Za ka ga yaro ya taso da sana'arsa, talaka ne ba mai shi ba, amma bai da burin aure 'yan talaka. Sai ce dole sai sa aure ya tafi ƙarfinsa. To irin wannan abubuwa suna janyo mana matsala ƙwarai a ƙasa Hausa.
Haka ne. To gaskiya mun gode Malama Halima, kuma in Allah ya so ya yarda duniya za ta san wannan gudunmawar da kika bayar, kuma duk lokacin da muka tashi zuwa neman wani ƙarin hasken kin ba da goyon baya za ki yi bayani?
Insha Allahu Rabbi zan yi bayani akan abin da ya shafi dai rayuwa ta aure, domin shi ne muke da buƙatar a ga ya sami inganci a musulunci, don aure sunna ce mai kyau kuma a cikinta ake samun zuri'a ɗaya ba. Allah ya ganar da mu, kowa da laifinsa, maza da nasu, mata da nasu. Ba za a
'Yan uwana al'umma ƙasar Hausa, kun ji abin da ta ce. Ko shin menene yake kawo mutuwar aure a ƙasar Hausa? Tambaya ta, ko menene yake kawo mutuwar aure a ƙasar Hausa?